إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'ad, yan uwa masu albarka masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. Kuma har yanzu dai muna tare da wannan babban bakon namu ne, Dr. Yakubu Mai Gida Kacako, shugaba na Kacako Islamic Medicine Center da ke birnin Kano kenan. Kuma in ba a manta ba, ya bakunce mu a shirye-shirye da suka gabata, inda ya yi ta ansa tambayoyi akan al'amura da suke ciwa mutane tuwo a ƙwarya kan al'amarin da ya shafi lafiya, zamantakewa, gyaran tarbiyya da dai sauran al'amura makamanta wa'annan. To yau kuma muna ɗauke da wani shiri na musamman akan abin da ya shafi wato zamantakewa ta tsakanin miji da mata, wanda a haka za mu faro wannan shiri. Kuma a cikin shirin bi izinillahi ta'ala za mu taɓa waɗansu muhimman gaɓoɓi, waɗansu abubuwa masu muhimmanci masu alaƙa da shi dai wannan maudu'i, wanda yake shine zai kai mu ga abin da ya shafi bayani akan naƙuda a musulunci, ko mu ce unguwan zoma a musulunci. Shin yaya ya kamata ya kasance an kula da mata masu juna biyu a daidai lokacin da suke ɗauke da cikin, da kuma lokacin da Allah zai sa har su haife wannan ciki, da kuma irin gudunmuwar da ya kamata a ce an ba su, sawa'un ta ɓangaren waɗanda ke kusa da su ne, ko ɓangaren mazajensu, ko ɓangaren su karan kansu, yadda ƙila za su iya samun dama da za su taimaki kansu da kansu, musamman a daidai lokacin da zai iya kasancewa ita mace mai cikin nan ta tsinci kanta kila a wani guri wanda yake nesa ne da asibiti, ko kuma wata malamar jinya, ko kuma wani taimako da kila ake buƙata. To duk wannan shiri bi iznillahi ta'ala yana kunshe da shawarwari da kuma amsoshi gamsassu akan waɗannan matsaloli idan Allah ya so ya yarda. Amma da farko sai in yi maraba da babban bakon namu. Dakta, barka da zuwa filin Musayar Basira.
Barka da barka da yanzu, Malam Musa.
To alhamdulillah. A Dakta, kamar yadda ka ji a wannan yar takaitacciyar gabatarwa da na yi musamman akan al'amuran da za mu tattauna a kai, waɗanda za mu taɓa su ɗaya bayan ɗaya, a bayani ya riga ya gabata. Sai in ce idan Dakta ya shirya sai mu shiga cikin shirin, wato mu ɗunguma kenan yadda ya kamata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Masu kallon mu da sauraro, na gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Amma ni da kace za a yi magana kan zamantakewa ta iyali, to sai kuma ji kuma ka ce za a yi magana kan naƙuda da ungozoma.
Na'am. Haka.
To ba san wanne ne za a yi a ciki, don kowanne zama kansa yake. Idan an ce zamantakewa, duk da cewa dai ko za a yi magana ma kan naƙudar, to dole a ɗauki zamantakewa ta iyali.
Haka yake.
Domin ba za a kafin a samu ciki dole sai an samu mu'amala tsakanin miji da mata.
Gaskiya ne. To Dakta, dama kusan shirin zai zama wato shiri ne guda ɗaya mai falle biyu kenan.
Gaskiya ne.
So kaga ga wancan ɓangaren, ga kuma wannan.
To ita wannan mu'amala ita take kaiwa ga har a ce an samar da abin da za a iya samun ciki.
Haka. Ita alaƙa da mu'amala tsakanin Na'am.
Ita alaƙa tsakanin miji da mata din. Domin shi miji wato wani irin ɗan baiwa ne.
Haka.
Ita ma matar yar baiwa ce, kada ce na so kai.
Gaskiya ne.
Yadda Allah riga ya tsara musu rayuwa.
Haka.
Kuma ya musu yawa ɗan adam baiwa, ya girmama shi da abubuwa guda huɗu.
Gaskiya ne.
Da yake cewa laqad karramna bani adam. Allah ya girmama ɗan adam wato da ta hanyar gangar jikinsa.
Haka.
Ginin gangar jikin ɗan adam.
Gaskiya ne.
Babu wata halitta da Allah ya yi ta tsararriya wato kamar ɗan adam. Ɗin kalli dabbobi, za ka duk wacce ta kamata kyau da tsari da zubi irin ɗan adam.
Gaskiya ne.
Sannan Allah ya girmama ɗan adam da hankali. Sannan Allah ya girmama ɗan adam da ilimi, wani duk bai ba sauran halittu, dabbobi, sauran halittu ba.
Dabbobi da wasu halittu.
Sannan kuma abu na huɗu shine Allah ya girmama ɗan adam da shari'a.
Musamman yadda, na'am, gaskiya ne. Haka.
Wancan gangar jiki da ƙarfi da Allah ya bashi da lafiya da kuma hankalin da ya bashi da ilimi, su ne wa'annan guda uku. Ɗan adam zai iya sarrafa komai a duniya, komai zai iya sarrafa shi.
Gaskiya ne.
Za ka ɗan yana sarrafa iska, ɗan adam yana sarrafa ruwa, ɗan adam yana sarrafa komai za ka gani.
Haka.
Amma za ka ɗan ya kama kura ko ina wasa da ita.
Gaskiya ne, Allah ya sauƙaƙe mishi.
Allah ya sauƙaƙe masa ita, amma ba zai iya sarrafa kansa ba kuma.
Allahu akbar.
To me zai sarrafa ɗan adam? Sai aka mai shari'a.
Gaskiya ne.
Shari'a za ta sarrafa shi, ita ce za a ɗora shi kan hanya ce to kaza ake so ka yi, kaza za ka tsaya, kar ka yi kaza. To wani ita ce mai sarrafa ɗan adam. Ita kuma sai ka ce to ta zo ta kare ɗan adam abubuwa guda biyar.
Haka.
Da Allah ya kawo ta shi, ta ce to ga ta nan shari'a an kawo ta don ta zama ta ɗan adam saiti, amma za ta kare wasu abubuwa ne guda biyar. Ta kare masa haƙƙin rai, wanda a cikin su kiwon lafiya da likitanci ya shigo.
Gaskiya ne.
Ta kare masa haƙƙin addini, ta kare masa haƙƙin dukiya, ta kare haƙƙin mutunci, ta kare masa haƙƙin nasaba.
Haka. Ma'ana abin da malamai ke cewa daruriyatul khams din ne.
Yau wato waɗannan su ne ainihin abin da shari'a take kare wa ɗan adam in yana rayu.
Haka.
To a cikin halittar da Allah ya sai Allah yake cewa wato ya sanya, wato ya halicci, ya sanya matanku su zama daga irinku.
Haka.
Daga cikin ayoyin Allah ya sanya matanku daga irinku, kuma sai ya sanya wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ce litaskunu ilaiha.
Haka.
Daga cikin ayoyin Allah sai sanya matanku su zama daga irinku ne, amma dan me? Dan ku samu nutsuwa da su.
Haka.
Yace waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma sanya soyayya da ƙaunar juna da tausayi a cikin tsakaninku.
Haka.
Kaga abubuwa guda uku kenan su ake buƙata a aure. Na farko a samu nutsuwa, ya zama miji zai samu nutsuwa da matarsa, ita ta samu nutsuwa da shi, kwanciyar hankali. Da auren da babu kwanciyar hankali da za ga tashi hankali yake zama masu shi.
Gaskiya ne.
Shi sa ake son da kwanciyar hankali da ƙaunar juna da tausayi suke sa a zama aure a yi shi lafiya kuma wani lafiya. To in aka haɗa auren da wannan siga ɗin, to a nan ne ake samun sai ga cikin taimakon Allah an yi kyakkyawar mu'amala wacce za ka ga har ta kai ga an yi saduwar da za a iya samun ciki a cikinta.
Allahu akbar.
Amma babbar matsala ita ce kyautata mu'amalar nan shi ke da wahala.
Haka.
Gyara mu'amala da wahala ga namiji.
Gaskiya ne.
Kyautata mu'amala na da wahala ga mace. Kwanaki da muka yi wata lacca wa mata, nake cewa akan mun yi ta kan abubuwan da ke hanyoyin warware magance yawan mace-macen aure. Akan haka muka ba su lacca.
Gaskiya ne.
Sai muke cewa, nake ce musu kyautata mu'amala da yake muna magana kan mata, na ce shi namiji ya kula da haƙoƙin da suke wuyansa.
Haka.
Sai muka ce akwai haƙoƙi guda 20 na mace da ke wuyan miji.
Allah sarki.
Da zai kula da su da amana lafiya. Ke kuma a cikin haƙƙin ki ne ki gyara masa mu'amala, ki mu'amalance mu'amala mai kyau.
Haka.
Har nake cewa akwai buƙatar mace ta iya magana da mijinta, ta iya tafiya a gaban mijinta, ta iya kallo a gaban mijinta, ta iya kwalliya a gaban mijinta, ta iya murmushi a gaban mijinta, ta iya zama a gaban mijinta, ta iya sanya takalmi a gaban mijinta, ta iya wato duk wani abu akalla har nake ba su sauke ce ya kamata a ce akalla kin iya ɗaurin kwali, ɗaurin kallabi karan kamar kala 50.
Haka. Haka. Gaskiya ne.
Ba za ki yi masa dan kawai ki burge ki ja hankalin shi. Kullum idan aka zo irin wannan sai ka ɗauko tarihin magabata ka ga ya suka tafi da rayuwarsu. Kullum ka ɗauki maganar mu'amala mai kyau takan sa a samu lafiyayyen ɗa, akan sa a samu ɗa mai albarka. Sai ka tuna ka ce to ina tarihin Ummu Sulaim.
Gaskiya ne.
Eh, ba ita ce matar da ɗanta bai da lafiya ba?
Haka.
Ɗanta bai da lafiya, mijin zai fita Ya mata ya addu'a, suka sallama, ya je inda da kafin ya dawo ɗan nan da yake cikin rashin lafiya sai ya rasu.
Allahu akbar.
Bayan ya rasu, ta ɗauke shi, ta mishi wanka, ta cire kayan, ta sa mai ta shi alkafari, ta gyara shi cikin tsaye zai binnewa, ta kai shi wani guri ta ɓoye ta ajiye. Ta zo ta yi wanka, ta gyara jikinta, ta yi duk wani abu da zai kamata mace ta tare mijinta, ta jira miji kuma ya dawo. Yana dawo ya ga ta yi kwalliya, ta ci ado, ta yi waye. Shi kuma abin da yake ransa wancan ɗan da ya bari. Sai ke cewa yaya halin yaro?
Gaskiya ne.
Ta ce ai askara mai makana, ya samu sauƙi fiye da da. To sai murna ta kama shi, tun da ya ce ɗansa ya samu sauƙi, ya ga murna za ta kama shi, kuma ga matarsa ta kwalliya. Shi kenan kawai sai abubuwa suka shiga na matsalolin yadda za a yi rayuwa da sauransu, har ta kai ga ya sa ya kusance ta a wannan abin nan.
Na'am. Eh.
Sai da bayan ya kammala ta ce ni ko ina tambaya gare ka, kamar kai ne aka baka aron abu, aka ce an yadda kai amfani da wannan abin da aka baka aro, kana cikin amfani da shi sai mai shi ya zo ya ce na zo karɓa kayana, in ya karɓa za ka ji haushi?
Na'am.
Ya ce ya san ji haushi tun da aka bar aro, ai san ma an yi godiya ga Allah, an gode wanda ya bani aron, domin ya ban dama na amfani da abin kuma ya zo karɓa kayansa, ai ba zan haushi zan ji. Ta ce to wanda ya baka aron ɗanka ya karɓi kayansa.
Gaskiya ne.
Ce yanzu ke ba za ki gaya min maganar rasuwa ɗana ba sai kin bari na cikin janaba tukunna. Shikenan bayan an kammala ya gama duk abin da ke sai wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahi, kaji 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 abin da mata ta tumi. Yace a arastumul laila, an ci amarci a wannan daren? Yace a an ci. Ai shi sa bar in ga maka. Sai ce to Allah ya albarkaci abin da aka samu.
Allahu akbar.
Ashe a wannan kusanta juna ta samu ciki. To da aka zo aka yi goyon cikin a bisa ƙa'idodin da ya kamata a goyi cikin, wanda za mu zo kansa mai magana yanzu.
Haka.
Cikin ikon Allah, ɗan da aka haifa shi ma da ya tashi bayan ya girma sai da ya haifi hafizan alƙur'ani mutum takwas, a mutum tara.
Ikon Allah kenan. Wannan yana ƙara nuna muhimmancin haƙuri da mai da al'amari ga Allah.
A shi kenan mu'amala, yau mu'amala mai kyau tsakanin miji da mata tana taimakawa ta samar da wato abubuwan da ba a tsammani na samun ɗa mai lafiya da samun zamantakewa mai kyau. Da haka ashe kyautar mu'amala yana daga cikin abin da ake buƙata ya zama mace ta iya, tun daga kan kamar ke cewa maganar waya, maganar safe da daban, ta rana daban, ta dare daban, maganar kasuwa, maganar wurin zama, maganar makaranta, maganar aiki.
Gaskiya ne.
In za ki yi masa waya daga zuwansa, text message ɗin da ake yi, ya kamata ce mace ta sanya za ta yi wa mijinta wajen wannan.
Gaskiya ne.
To duk wani abubuwa su ne. Sannan ka dawo uwa uba, tsafta ta cikin gida, tsafta ta waje, tsaftar muhalli.
Haka.
Malamai ne masu hikima sukan ce ai muhallin iri biyu ne. Akwai tsaftar muhalli na gida da gyaran surrounding na gida, ɗaki, waye, gado.
Gaskiya ne.
To sannan akwai kuma tsaftar muhalli, ma'ana tsaftace gaba.
Haka.
Akwai buƙatar a ce mace ta sanya za ta tsaftace gabanta saboda yanayin rayuwarta da ɗanta da ake za ta samu ciki ta wannan gun zai fito da makamantan wannan. To shi sa ake cewa alal aƙalla kyakkyawan tsari. Shi sa daga cikin wanda suka san harkar kimiyya suke cewa in so samu ne, an fi so mace duk lokacin da ta kama ruwa ta tsarki ta yi da ruwan ɗumi maimakon ruwan sanyi.
Haka. Na'am.
Domin ruwan sanyi zai iya ja mata matsala wajen warin gaba da makamantan wannan.
Na'am.
Sannan akwai buƙatar shi amfani da waɗansu abubuwa da su taimaka wajen gyara mata ainihin gabanta don ya tabbatar mata samun zaman lafiya. Ya fi ta je tana amfani da magungunan da za su cutar da ita.
Gaskiya ne. A kuma ƙila abin da ya shafi ruwan ɗumi haka gurin kashe cututtuka ƙila.
Sannan akwai buƙatar yawwa, sannan akwai buƙatar kuma ta dinga amfani da almiski, turaren almiski, musamman faran almiskin nan da makamantansa yana da wannan.
Na'am. Na'am. Haka. Na'am. Na'am. Eh.
Sannan yana da kyau a dinga amfani da ganyen bagaruwa.
Haka.
Ganyen bagaruwa ko gabaruwa kamar yadda wasu ke cewa tana da matuƙar tasiri da amfani a wajen tsaftace gaba. Tana da yawa, wasu ma da yawa sabulun da suke yi, sabulun ta sabulun kuka da ana amfani da shi.
Gaskiya ne.
Akwai sabulun kuka, akwai sabulun bagaruwa, akwai sabulun magarya.
Gaskiya ne.
To ana amfani da waɗannan wajen tsaftace gaba da makamantan wannan.
Gaskiya ne.
Sannan a riƙa amfani da ganyen yaɗiya, musamman yan uwanmu da suke karkara.
Haka.
Wanda ke ba wai karkara ba, har yanzu idan ka tafi cikin birane ko gurin da ake sai da yaɗiya, ɗanyarta da dafaffiyarta da busasshiyarta da garinta, za ka je ka tarar da waɗansu a to ya kamata ki sa a nemo miki yaɗiya, ki dinga tafasa yaɗiya kina amfani da ita, kina kama ruwa da ita.
Gaskiya ne.
Wannan zai taimaka miki wajen gyaruwarki.
Haka.
Ya fi ki je kina abin nan. Sannan ga ruwan hulba, ita kanta hulban nan Tana da matuƙar amfani a dafa ta, a sha ta, sannan a zama a zauna a ciki ko a kama ruwa da ita.
Haka.
Tana taimakawa wajen tsaftace gaba da makamantan wannan.
Gaskiya ne. Mm. Haka.
Saboda haka waɗannan abubuwa za su taimaka ƙwarai da gaske idan Allah ya sa an tsara su.
To, alhamdulillah.
Sannan zai tsaftace baki da gyaran ido da gyaran shi kansa, wato ƙirjin mace da gyaran ƙirjinta.
Eh, haka.
To wani abu ne wanda zai taimaka wa zamantakewa ta gida kuma ya kawo wannan.
Gaskiya. Mm. To Dakta, ok, to bismillah, me kake so ka ce?
To idan ci gaba ana zo shi kenan.
Yawa. To Dakta, abin da nake so in faɗi a nan, masha Allah, yanzu duka bayanan da aka yi na ga sun karkata gurin mata, musamman tun da al'amari ne na alaƙa da kyautata shi kuma tsakanin ɓangaren guda biyu. Akwai gabar da nake so mu kai gare ta, to amma ban san ko me za ka faɗi ba game da maza su ma, ko da a taƙaice ne, saboda su ma su san cewa akwai nauyi na matan a kansu kuma da kyautatawa.
To shi to da yawa gaskiyar magana akwai matan da suke, mazan da suke da matsala.
Na'am.
Babbar matsala shine su ma mu'amala ba su kyauta matan.
Haka.
Mafiya yawa duk wata kwalliya da mace za ta yi don mijinta, shi mijin sai ga ba gani.
Mm. Haka.
Kuma ne daga cikin abin da ke bata mata rai.
Gaskiya ne.
Mace ta ci kwalliya, ta yi ado, ta gyara jikinta saboda kai, amma baka damu da wannan kwalliyar ba.
Mm. Gaskiya ne.
Ba za ma haka kalla. Ita mace kullum komai tsufanta a duniya suke so take mijinta ya zuga ta.
Wani shi ma baya tsaftan aikila.
Shi ne ga maka ai bai ma damu ita wannan tana ma ba sai ya damu da ita shi ma zai ta jikinsa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu misali musamman mu a ƙasar Hausa, zai wahala ga mutum ya zo ya shiga banɗaki, ya yi wanka, ya gyara jikinsa, ya shafa mai, ya yi komai, ya zauna a gida kan kujera.
Haka. Gaskiya ne.
Duk da ka ga magidanci ya tashi ya wanka, ka ga sa ya fita, fita zai yi.
A'a.
Amma ba za ka yi aure ko mutum ya yi wanka don matarsa, don ta gan shi, ta ga ado.
Gaskiya.
Ba ma yi.
Da Allah yana cewa wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf.
Alaihinna. To kaga amma ba kaga ba ma yin wannan abu.
Gaskiya ne.
Ba ma yi. Saboda haka akwai buƙatar lalle kai ma ka zama mai tsafta, ka zama mai kwalliya, ka zama mai sakin fuska, kullum ka shigo gidan kamar nan san huda.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Sannan akwai wani abu da na gani wanda Nasir wannan akwai wani littafi Isharat Daruriya fil Ma'ashar Zawjiya.
Na'am.
Wannan malamin da ya rubuta littafin yake cewa wata rana wata mata ta zo ta shiga wajen Asai da Aisha.
Na'am.
Allah ƙara mata da su suke cewa da ita, da ta ganta haka sai ta ga bata kwalliya ba. Sai ce wancan na ganki haka muke mace mai kwalliya. Ta ce ya ummu mu'minina, wane bai damu da mata, bai damu da duniya ba. Sai ta shiru daga nan bata ƙara ce mata kuma ba. Sai ta bari manzo sai ya shigo gida, ta ce ya Rasulullahi, matar Usman bin Maz'un ta shigo nan, amma kaji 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 yadda maka da ita. Daga nan sai ce a kira shi, ana kira sai ce, ya ce Usman, ya ce na ka yi imani da abin da muka imani da shi? Ce na yi ya Rasulullah. Ya ce to kai koyi da abin da muke.
Ƙwarai.
Shi ke nan faɗan kenan an gama. Shi ne da kuma ya zo ke so za ka mu muna ƙwallon matan mu, muna yin ado, muna kaga ashe manzo Allah an ba shi a dunkule ne wannan faɗa ka ba shi a dunkule. Saboda da yawa mazan mu ba za ga mutum baya.
Gaskiya ne.
Sannan wata babbar matsala ya kamata mai highlighting ɗinta shine an waye gari yau mazaje ba kawai zama suke da mata don ta zama don kar a ce maka kai baka da mata.
Haka. Haka.
Amma haƙoƙin da ya kamata mutum ya sauke na haƙƙin iyalan shi baya yi.
Subhanallah.
Babban dalilin shi, babban abin da na faɗa maka haka shine zaka zo ka tarar da mata mace a cikin gida tana zaman haƙuri, sai ta ce tana zaman 'ya'ya ne, amma ba dan da 'ya'ya ba da ba ta zauna ba, saboda zaman haƙuri.
Ana ta zama haƙuri. Ina Allah ina Allah.
Babbar matsalar shine zaka zo ka tarar da miji yana da matsaloli amma ya kasa gaya kowa, ko dai ya zama yana da matsalar mazakuta.
Haka.
Matsalar mazakutan nan idan an faɗe ta tana da yawa. Akwai saurin inzali, ka gani, wanda da zarar ya kusanci matarsa zai ba zai minti yan mintuna ba sai zai inzali.
Mm.
Akwai rashin ƙarfin mazakuta wanda yake ba zai ba abin nan. Akwai rashin kaiwa matuƙa wajen saduwa din.
Haka.
Akwai janyewar mazakuta, ka gani ko?
Haka.
Akwai rashin iya ba saduwar, akwai rashin iya duk waɗannan abubuwan matsaloli wanda suke iya faruwa a tsakanin mataye wanda kusan dole akwai buƙatar a ɗauki matakai.
Matsaloli jibge. Gaskiya ne.
Ko dai su matan ya zama a cikin irin ɗan roman da za su dinga haɗawa, su dinga samun abubuwa da su taimaki mazansu.
Haka.
Ya zama kina taimaka mazanki da shirya abubuwa irin su garin dabinon nan, a ɗan shirya abubuwa na dabino, ki ɗan yi shi a gidanki, irin ɗan zuba in kin haɗa garin dabinon naki da garin dabino da garin ƙirfat da citta, sai abu ya zama kamar wani abu da daga zuwa a shayi, zai taimaka Samu irin 'ya'yan addu'an nan, a dinga irin tafasa su kamar ki yi juice da su, zai taimaka mijinki, zai miki amfani, shi zai masa amfani.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To irin wani abubuwan su ne yake kamata matanmu su dinga yin wannan, don saboda shi zai ga ai ba wata matsala ba ce, matsalar ba kamar shi ba ta shi kamar ke ta shafa. Ko bai san wannan abin yana daga cikin abin da ke tada hankalin mazaje ba.
Gaskiya ne.
Muna gidan Hizba muna ta samun irin wannan kisa da yawa a gidan Hizba.
Allah sarki.
Zan iya tuna wata rana ina ofishin Malam Daura, muna tare da shi a zaune, ni ne mataimakin shi to ɓangaren operation. To wata rana sai aka zo da wata kes, mace ne ya saki matar saki biyu kuma suna da yawajen 'ya'ya takwas. Da aka zo sai aka ce, sai Malam Daura sai ce, yanzu kai bawan Allah, me saka saki ta saki biyu, ga kana ma kana uku? Sai ce wallahi malam, ba ta min abin da ya kamata, tana ta min da hankali. Wani laifin take maka? Ka faɗa min da bakin ganjima. Mai ce ga min laifin da bakin ka. Sai ce, ya ce wallahi malam, ni tana min laifi da yawa, amma wanda ya fi damuna a duniya shi ya tana cin mutunci na gaban yayana. Sai malam ya wawa ya ce, a ke kuma ya kike haka? Ai wannan ba daidai ba ne, ya ki cin mutunci a gaban yayansa, ke me yake miki hakike cin mutunci a gaban yayansa? Ce a malam, tambaye shi, ya fi kowa sanin abin da yake
Na'am.
Ya ce a ke zaki gaya abin da yake miki. Ta yi shuru, ta ce malam, ka tambaye shi, shi ya fi kowa sanin laifin da yake mu. Ya ce a ke zaki gaya malam, ya matsa. Ta ce to malam, gashi nan, ka tambaye shi, ai aure ne da gidan mai kare gidan, ya san ban san kowa a gidan ba farkon zuwa na, ba wanda na sani a gidan sai shi. Amma gashi nan munnin bawan Allah sai ya shafa kwana 40 bai magana ba, yana fushi da ni, fushi yake da ni.
A haka ta bullo da magana.
Haka ya bullo. Ku bala da sai ya ce yanzu malam, kai maka tsoron Allah, matar ka ta aure ka kwan 40 baka yi mata magana ba, kwana 3. Sai na sun goya wajen malam, na ce aka maka lau, wannan maganar fa majazi ce ba haƙiƙi ba.
Gaskiya ne, ma'ana dai akwai abin da ake so a kai gare shi, amma ana jin nauyi ko ana tunanin yadda za a kai
Akwai wani abu da ake so a bana jin nauyi. Sai daga nan sai ce tukun ga ku sauka wajen dufti, ku je ku can, ku je a warware, a zo min da rahoto. Suka dawo ofis ina muka zauna, sai ce agar magana kana kwana 40 baka mata magana kana bishi da ita. Ya ce wallahi malam, ƙarya take, ba ka ba ne, kullum sai mun gasa da ita.
Gaskiya ne.
Ya ce ka fahimci magana ta? Ya ce ko ta ya ce a to in haka ne ban fahimta ba. Sai ce kana kwana 40 baka kusance ta ba. Ya ce gaskiya da hafiya da haka. Ya ce wannan shi ja maka matsa a cikin gidanka, wannan abin shine matsala ka gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Ya ce kuma dan Allah ya kaddara ma tana son ka. Sai ke ko ba haka ba, wannan matakin ya kamata ki ɗauka ba. Idan ana tare da mutum, me ya bayan kansa ba ne, me ya shi bai gane matsala ba ce, ba mataki aka ɗauka na faɗa ko tashin hankali ko canza wata ɗabi'a ko wani abu ba zai gyara ba, ko ba gaban yara.
Gaskiya ne.
Wannan ba shi ba ne. A ƙarshe dai sai ta kai a ƙarshen abin kowa ya tashi yana farin ciki da Aka warware matsala, domin tana ce min ai gashi nan ba da ya dawo da magariba ko masallaci kaza kaza kaza, sai abin sai tafi masallaci, ba zai dawo gida ba kaza kaza.
Aka warware.
Sai ce dace mata laifin ki ne. To irin wannan abubuwan mu'amalar sai an gyara ta take iya gyaruwa, sai kai ka tsaya ka bi haƙoƙin da ke wuyanka, ita ma ta bi wannan, sannan za a samu da zaman lafiya mai kyau har a samu zaman
Allah ya ba mu dace, dakta. To a gurguje, akwai wani abu da shi ma din matsala ne, duk da wannan ka taɓa ɓangaren abin da ya shafi maza ne. A ɓangaren mata akan samu ƙorafi da yawa, musamman irin shirye-shirye da muka gabatar haka, wasu tambayoyi sukan bujuro haka daga wasu 'yan uwa mata ɗin da zaka ga suna so a warware musu. Sai ka ga ana cewa ana samun matsala na bushewa haka, da kuma wasu ma kila su ce rashin sha'awa haka, kuma ga mazan suna son su, kuma dai wannan al'amari shine kashin bayan zaman auren. To ko mecece shawarar da za a ba ire-iren waɗannan?
Na taɓa rubuta wani mun yi rubuta wani littafi ga mata wanda ya shafi kamar gyara kanki ki ci moriyar mijinki. Na jin kaga ta kofin littafin nan.
Da kyau.
Wannan shine littafin gyara kanki ki ci moriyar mijinki. Haka muka fitar da shi. To a cikin littafin mun fitar da wani irin waɗannan bayanan da suka shafi wannan. Mun faɗa abubuwan da suke jawo mata rashin sha'awa. Mun faɗa abin da ke kawo musu ainihin jin zafi a cikin littafin. Akwai abubuwa 10 wanda suke jawo mace ta ji rashin sha'awa, ba ta sha'awar mai gidanta. Amma kaɗan daga ciki su ne idan an samu rashin soyayya, ba ta san mijin dama aka bata.
To zai iya jawo mata rashin sha'awa. Idan an samu kamar rashin sabawa, ma'ana ba taɓa yin aure ba kuma ba taɓa kusanta namiji ba kuma aka mata aure, to wannan zai iya kawo jin rashin sha'awa. Sannan idan tana jin zafi lokacin kusanta juna, to shi ma zai jawo mata rashin sha'awa. Idan an samu kuskure a wajen yin kaciyar mata, zai jawo rashin sha'awa. Idan an samu rashin ƙwarewa ta mijin wajen abin da yadda ya kamata ya yi mu'amala da iyalansa, zai jawo rashin sha'awa. Idan an samu rashin wasannin motsa sha'awa tsakanin miji da mata, kawai haka yake zuwa kamar abin da shi ma za a samu rashin sha'awa. Sannan idan an sami wannan wato tsoron juna, idan tana jin tsoron mijin ko shi yana jin tsoron matarsa, wannan zai iya samun abin nan. Sannan fushi da tashin hankali.
Wato yawan rikice-rikice.
Yawan rikice.
Tashin hankali a
faɗa bayan an yi faɗa sannan kuma a ce ko za a to wannan shi ma yana jawo ainihin rashin sha'awa tsakanin ma'aurata. Sai kuma ƙazantar miji. Idan miji na zama ƙazami a wajen abin nan, to zai iya samun matarsa kuma ta zama matar sha'awa.
Haka. Wannan ya gudana, ya gabata a baya ba?
Eh, sai kuma yunwa. Idan ana baranta da yunwa, to shi ma zai iya sa ɗauke mata sha'awa, ba ta samu sha'awa ba.
Gaskiya ne.
Sai kuma idan tana da matsalar masu jinni, kuma aljanu suna kawo mata hari, musamman tana barin kanta ba dan kwali, ko tana barin zama ba riga, ko tana fitar da sura jikinta za ta iya bayyanawa, ha aljanu suna kawo mata hari, to wannan za ta iya samun wani namijin daren ya sa mata rashin sha'awa, ta ji ba ta sha'awar mai gidanta, ba ta samun gamsuwa, tana jin zafi, tana fitar da ruwa daga gabanta, kuma sai dawo mata da ɓacin rai kullum, a kullum ta ji ta ɓaci, ba ta san sai ta fasa zaman ita da makamantan wannan.
To alhamdulillah dakta, wayannan ko?
Wannan su ne suke kawo
To a gurguje abin da ya shafi magani fa misali.
To abubuwa da yawa. Akwai hanyoyi da yawa na magani. Shi waɗanda idan wancan abubuwan ne akasin su shi ne maganin. Amma kamar abin da ya shafi, akwai abubuwa da yawa, akwai wani abu da muke ce mai zumuwa. Wannan zumuwa ɗin yana daga cikin abin da ke taimakawa mata sosai wajen samun ainihin sha'awa. Sannan amfani da zuma da madara tana taimakawa wajen samar da sha'awa. Sannan ruwan kankana da madara zai ƙara ni'imar ga mace, sannan kuma zai sa mata ainihin sha'awa da abin. Sannan cin ayaba bayan an ƙoshi, ita ma tana taimakawa. Cin ayaba da gyaɗa, haɗa soyayyen gyaɗa da ayaba a ci ta lokaci guda, yana sa sha'awa kuma yana ƙara ni'ima ga ita matar. Abubuwa da yawa ga sunan. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa irin a sami irin su soyayyen, a sami gero, irin gero, a sami aya, a sami abin nan 'ya'yan kankana, a sami wannan gero da aya da 'ya'yan kankana da kuma wannan, idan aka same su a shuka su ma, ana iya zuba su a ruwa sai a bar sai sun yi tsiro, sai a tsame su. To wannan aka iya markaɗo su sai a riƙa dama koko da su, to sukan taimaka wajen dawo da martabar mace da jikinta.
To alhamdulillah
Shi ma in Allah da
To babu komai dakta, in Allah so ya yarda ko akwai karashin wani abu idan mun dawo daga hutun rabin lokaci, to sai mu dora. Sannan akwai wata matsalar ita ma da za mu warware ta in Allah ya yarda, za mu baka tambayar ita ma din da idan ƙarfafa yanayin alaka na zamantakewa din, amma duka sai bayan mun dawo. A yan uwa masu kallo da sauraron tashar Wisal Hausa, muna fatan kuna jin daɗin wannan shiri namu na Musayar Basira, yayin da muke tare da babban bako namu Dr. Yakubu Mai Gida Kacako, kuma za mu ɗan je hutu ɗan gajere, daga baya sai mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahu.